Shugaban jamhuriya na gudanar da ziyarar aiki ta sa'o'i 48 a jihar Maradi tun daga wannan Lahadi 1 ga watan Agustan shekara ta 2021. A sabkarsa filin jirgin sama na birnin Maradi ya sami kyakkyawan tarbe daga jama'ar Maradi waɗanda suka hada da hukumomin bariki da na gargajiya gami da wakilan al'umma da fitoci da suka fito daga jihar. A wannan rana ta farko a Maradi, shugaba Muhammad Bazoum ya je ya yi gaisuwar ta'aziyya ga dangin marigayi sarkin Katsinar Maradi mai martaba Maremawa Ali Zaki, wanda fatiya ta cikarsa kwana 40 ta zo daidai da isowar shugaban ƙasa a Maradi. Ya shugabanci zaman taron kwamitin tsaro na jiha kafin ya tafi Gabi da Madarunfa. Shugaba Bazoum ya kuma ziyarci barikin sojoji ta shidda da ake ce ma Zone de Defense Numero 6 a yammacin yau, inda ya isar da saƙo ga sojojin. A cikin jawabinsa na maraba, magajin garin Gabi ya ce wa shugaban jamhuriya, kamar yadda kuka sani, ƙauyen Gabi a kudancinsa na tarayyar babbar iyaka da jihohin Katsina da Zamfara yana fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga da ke fitowa daga waɗannan jihohi yau da 'yan shekaru da dama. Waɗannan hare-hare da yawansu sun haifar da baƙin ciki ga iyalai da dama tare da hana su kayan masarufi da suka hada da dabbobi da hannun jari, in ji magajin garin Gabi. Amma kuma duk da haka, magajin garin da ke korafi ya yarda ya kuma yi godiya ga ɗimbin ƙoƙarin da gwamnati ke yi da kuma ƙwaƙƙwaran tsaronmu da jami'an tsaro ke kan yi ta hanyar aiki tuƙuru ba dare ba rana don tabbatar da tsaron mutane da dukiyoyinsu a yankinmu ta hanyar aikin sintirin soja mai suna farautar bishiya. Da yake magana ga mutanen Gabi, shugaba Muhammad Bazoum ya ce ya gudanar da zaman majalisar tsaro a yau tare da gwamnan jihar Maradi da wakilan tsaro. Wannan ganawar ta ba shi damar yin bincike game da ayyuka da matakan da aka ɗauka zuwa yanzu ta fuskar shirya murƙushe miyagun ayyukan bandanci a jihar ta Maradi. Shugaban ƙasa ya yi alkawarin bayar da tallafin kayan aiki da ake buƙata ga jami'an tsaron don tabbatar da lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. A cewar shugaba Bazoum, rashin tsaro abu ne da ba za a iya jurewa ba, kuma shi yasa na yi niyyar tura jami'an tsaro isassu da kuma ɗaukar matakai da duk wata hanya don ba da dama ga jama'a su ci gaba da ayyukansu hankali kwance. Shugaban ƙasa ya shaida wa mutanen Gabi cewa ɓarayin da ke addabar yankin ba kowa ba ne illa ɓarayin da ba su da wani aiki sai saɓa ma doka, su ne ke zakkuwa suna yin barna. Shugaban jamhuriya ya sake kwantar da hankalin jama'ar yankin yayin da yake ba su shawara ta fuskar girmama matakan tsaro da hukumomi suka ɗauka. Na zo ne don in ba ku dukkan goyon bayana saboda matsalolinku su ne matsalolinmu kuma matsalolin dukkan 'yan Nijar ne.
Yau, inda a ce sansanonin wayannan mutanen suna ƙasar Nijar, wallahi ban ne irin wannan zo wannan garin naku. Amma duk da haka ana samun sauƙi kuma ana samun matsuwa. Ina tune a fara wannan shekara a watan Shafiye, a wata guda mutane wajen 30 aka kashe. Kuma muka ɗauki matakai a wancan lokacin, gwamnati ta ɗauki matakai, kun ji sauƙi. Da ni shirin zauwa nan, ban so in zo ban kawo komi ba a hannuna, shi yasa na ba da umarni a ƙara yawan soji, an kawo su, kun gane su, an shimfiɗa su, mun ruhe wannan iyaka daidai gwargwado, kuma abun alhamdulillah ya kawo muku sauƙi. Dazu na samu taro da gubernar na Maradi da manyan hafsoshin soji masu kulawa da tsaro. Mun yi shawara ta hiye da awa guda, na shurare su, sun kwatanta mini duk irin matakan da suka ɗauka, amma har yau sun nuna mini abin da ya rage musu, kuma na shi magana tasu.
Za mu biya musu buƙata ta yadda duk abin da ya rage musu mu cika musu shi insha Allah. Domin sanin kowa ne, mutum in ya rasa zaman lahiya ya rasa rayuwa. Komi ana iya haƙuri da shi, amma ba da rashin zaman lahiya ba. Babu haƙuri da haka. Wayannan ɓarayi, wayannan fashi da makami, wayannan mutanen da suka dame ku ba su da wata aƙida. Mun san su domin da zu gubernar ya ce ba mu san ko don mu suke wannan. Barayi ne, ba komi ba ne. Barayi ne, barayi ne, suna sayan da za su nemi abinci ta hanya a matsayin su musulmi ne, su zo su kashe mutum su kai duke shi. Wannan ce hanyar da suka bi, hanya ce ta wuta, hanya ce ta rashin amince ma addinin musulunci, hanya ce ta rashin nuna ba sa tsoron Allah, su kuma ba musulmi ba ne. Barayi ne, amma suna da makamai, amma duk da haka mu ba za su kada mu gaba ba insha Allah. Za mu ƙara yawan soji, za mu ƙara ba su motoci, za mu ƙara ba su makamai, kuma soji gabanku ina so in jinjina musu, saboda kun ga rayuwa tasu kullum duk rana ta tashi ta faɗi dare ya yi, su ba su tsuguna, suna cikin mota, ba su da ɗaki, ba su inda suke kwana, kuma barayin da dare ne suke zowa a cikin dare, cikin duhu, cikin ana ruwa, ake ba su labarin cewa an kai ma wannan ƙauyen hari, kuma su tashi su zo su bi sau su je su yi nasara. Kuma zawar taunan don in jajanta muku, zawar kunan don in nuna muku na ka muku goyon baya. Na san da matsalar da kuke ciki, wannan matsalar taku tauce ta 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya, kuma za mu kama muku ta yadda kuma ku ji daɗin rayuwarku, ku yi ayyukanku kamar sauran 'yan Nijar. Duk da yake kuna a iyaka, kuma iyaka mai kumshe da wannan hatsarin. Wannan ne ma'anan zawatau. Ba ni da dogon jawabi fiye da haka. Zauwa na in goya muku baya, na in shaida muku cewa ina tare da ku, ina tare da ku yau, ina tare da ku gobe insha Allah. Jama'a, na gode muku, Allah muku albarka da wannan babban tabban da kuka mini. Na gode, hada wassalam.
Bayan ganawar Gabi, tawagar shugaban jamhuriya ta dakata saboda cin abincin rana a Madarunfa kafin ya dawo babban birnin jihar don aiwatar da ajandarsa. Da yake fuskantar sojoji a shiyar tsaro ta shidda da ake ce ma Zone de Defense Numero 6, shugaba Bazoum ya ce al'ummomin sassan Madarunfa da Gidan Rumji sun sha fama da matsalar tsaro na tsawon shekaru da dama, wanda hakan ya sanya rayuwar al'ummomin ke cikin mawuyacin hali. Amma mutanen da na sadu da su a safiyar yau sun yi magana da ni game da dukkan aikin da kuke yi a can. Babban aiki na yanzu mai suna farautar bishiya, wanda ya fara a 'yan watanni ya kuma ba da kyakkyawan sakamako fiye da yadda aka yi zato, in ji shugaba Muhammad Bazoum da ke a matsayin shugaban sojoji na ƙasa kakab gaba ɗaya baki ɗaya. Kuma shugaba Bazoum ya ƙara da cewa jama'a sun sami nutsuwa da ƙwarin gwiwa saboda kyakkyawar hanyar da kuke gudanar da aikinku. Da yake magana game da aikin farautar bishiya, shugaban jamhuriya ya ce wannan aikin yana da wahala musamman saboda 'yan fashi suna yin nasu aiki cikin dare, ku waɗanda ke bisa filin daga kuna cikin shiri koyaushe, kuna masu fuskantar hakan komun munin yanayi. A duk inda aka gaya muku cewa mutane na fama da hare-hare don ƙwato musu ƙaddarorinsu daga hannun 'yan fashi.
Au-delà
Na dawo tare da alfahari, ina so in taya ku murna kuma jama'a na godiya gare ku, in ji shugaba Muhammad Bazoum a cikin takaitaccen saƙon da ya yi a gaban sojoji a shiya ta shidda ta tsaro da ake cema Zone de Defense Numero 6.
De violence qu'il y a dans cette zone à cause de la prévalence de comportements de bandits sans foi ni loi, mais en même temps de populations soulagées et assez confiantes à cause de la façon tout à fait remarquable dont vous vous acquittez de votre tâche.